Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciyata, babi na huɗu. Kar ku manta da like, comment and gode. Sadiya ta ce, "Yauwa Ummi, ni kam yanzu kin daina kununki mai daɗin nan ne?" To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ummi ta ɗan murmusa ta ce, "Baki ga yadda abubuwan suka dawo ba ne, Sadiya? Daɗin ku ya hana komai in ba girkin gida gaba ɗaya ba. Ba a gaban ku ake yin komai ba?" Sadi ta taɓe baki. "Allah Ummi, ke ke bari ake miki wani abin a gidan nan. A ce ni da tukunya na ban isa dafa abin da nake so ba. Wallahi in ni ce ba zan yadda ba." Cap. Ummi ta yi dariya ta ce, "Sadi na, kar ma Allah ya kai ki babban gida irin naku. Allah ya kai ki gidanki ke kaɗai ki yi abin da kika ga dama. Tashi ki je ki shirya, lokacin Islamiyya yayi. Ki biya ɗakin daɗin ku. Ki ce ma twins su zo in musu wanka. Zan dama miki kunun, in kin dawo sai ki karɓa. Ki sha a nan ki fita." Sadiya ta fita tana murna. Dan ita inda kunu to kowane irin abinci ya huta. Washe gari Laraba ne girki ya zagayo kan Jamila. Dama tuni ta riga da ta shirya ma wannan rana. Ta ƙudiri a ranta za ta yi abin da za ta yi. Duk abin da zai faru ya faru. A yi ta ta ƙare. Dan a yanzu zaman gidan ya ishe ta haka nan. Musamman na irin takuri da aka yi ‘yar marainiyar ‘yarta. Misalin ƙarfe 9 na safe ta gama gyara sashen ta tsaf. Ta sa turaren ƙuna. A yi ta ta ƙare. Dan a yanzu zaman gidan ya ishe ta haka nan. Musamman na irin takuri da aka yi wa ‘yar marainiyar ‘yarta. Misalin ƙarfe 9 na safe ta gama gyara sashen ta tsaf. Ta sa turaren ƙuna. Ta yi wanka ma yaranta. Ta shirya su cikin jamfa da wando na brown ɗin shadda. A guje suka fita suka tafi sashen kakarsu Hajja. Ta fita ta je sashen masu aiki ta kira Lami. Ta bata kayan miya ta je ta markaɗo mata a injin da yake sashen su. Tana kawo mata ta haɗa gawayinta ta ɗan filin da yake cikin sashen ta. Ta ɗora kayan miyan a waje. Sannan ta ɗora ruwan shinkafa a gas ɗin kicin. Ta ba ma Lami yankan kayan lambu. Kankace mai Ummi ta dafa shinkafa da miya. Sannan ta haɗa coleslaw. Tana gamawa ta sako da manyan kulolinta. Ta fara rabawa. Ta sa ma kowace mata da 'ya'yanta. Sannan ta sa ma Hajji nata. Ta ɗauko kulan mai gidan ta sa masa. Ta jera su a gefe. Daidai lokacin Lami ta gama fere mata doya ta bata. Ta ɗora shi a wuta. Yana nuna ta kirɓa sakwara mai Hajja da mai gidan. Ganin yadda suke tsaban son sakwara. Bayan ta je ta sha wankanta ta caɓa kwalliyanta na ji da faɗa. Ta feshe jikinta da daddaɗan turaruka sannan ta fito. Ta ɗauki basket ɗin da ta jere ma Hajja abincinta a ciki. Ta fito. A farfajiyar gidan ta tarar da matan gidan sun haɗa daba suna kuskus. Yau za a yi ta a gidan. Wato da ta ga duk lokacin da ta haƙiƙance ta shirya girkinta na makirci muna ɓatawa. Suna samun saɓani da mijinta. Shi yasa ta yanke hukuncin yau ba za ta yi girkin ba. To me take nufi? Wallahi bari Alhajin ya dawo. Yau za a yi wacce za a yi. Ba fa zai yiwu ba mu zuba ido ma wannan 'yan rainin hankalin fa. Ta dinga abin da ta ga dama. Kun san fa ɗan talaka bai iya samun waje ba. Abin da kunnuwanta suka ji mata kenan suna faɗa. Ganin ta ne yasa Umma ta ɗan taka ƙafan mama da take surutu gami da nuna ta da baki. "Assalamu alaikum, sannunku." Abin da Umman ta faɗa kenan ta wuce ba tare da ta kalle su ba ko ta jira amsar su ba, don ta san ba za ta samu ba. In ma za su amsa to ba da magana mai daɗi ba. Da ido suka raka ta. Mama Karima kam ji take kamar ta tashi ta shaƙe ta. A duk lokacin da ta ga Ummi cikin kwalliya sai ƙirjinta ya buga tsaban kishi. Dan Jamila irin matan nan ne da kwalliya kowace iri take matuƙar amsan su. Ita kuma Karima ga shegen kishi ga tsaban son jiki, na haka ta kasance ƙazama a cikin su. Zurf ta miƙe ta nufi sashen Momi dan sun fi yin irin haka da Momi. Saɓanin Umma da da ita suke takun saƙa. Tunda aka auro Jamila ne dai suka jawo ta team ɗinsu don su taru su yaƙe ta gaba ɗayansu. Don Jamilan ta fi ƙarfin yaƙi da mutum ɗaya ko biyu. A kan sallaya ta samu Hajji tana lazimi tun bayan da ta idar da sallar walha. A inda ake ajiye mata abincin ta ajiye gami da yin sannu ma Hajja. Cikin fara'a ta amsa, ita ma ta mata sannu da aiki. Har ta kai bakin ƙofa Hajja ta ce, "Yaki Jamila." A hanzarce ta dawo ta tsugunna a gefenta. Hajja ta ce, "Wai me yasa yanzu kwata-kwata takwarata ta daina zuwa nan cikin 'yan uwanta? Da takan shigowa da daddare, amma yanzu kaf ta ɗauke ƙafanta." Kan Ummi a ƙasa ta ce, "Wallahi Hajji Humairan ce tana da matsala. Ba ta da haƙuri, ba ta da juriya. Kullum ta zo da kuka take komawa. Shi yasa kawai na ce tunda ba ta iya zama da mutane ba ta zauna ita ɗaya." Hajji ta ɗan yi murmushi irin na manya. Ta ce, To ni na umarce ki da ki danne zuciyanki, ki yi haƙuri, ki barta ta riƙa shigowa cikinsu tana gwagwarmaya, tunda ba duka ne suke kyaranta ba. Sadiya da Surayya suna son ta. Ki barta ta koyi mu'amala da mutane, da sannu za ta goge. Baki san inda za ta je a gaba ba. Ban yadda ki ci gaba da killace ta ba. Ummi ta gyaɗa kai ta ce, ki yi haƙuri Hajja, za ta riƙa zuwa. Hajja ta jinjina kai gami da cewa, to haka yafi. Tashi ki tafi abinki. Ta miƙe a sanye tana kallon twins ɗinta da suka maida hankali ga kallon cartoon ɗin da Hajja ta haɗa su da shi. Ta yi murmushi ta ce, sannun ku, ba magana ne? Duka suka kalle ta suna dariya, suka ce, welcome Ummi. Hajja ta ce, ai in sun samu wannan gwaigwai ɗin sukan mance a ina ma suke. Ai kam, ta faɗa tana fita. Tana shiga sashenta ta sa Lami ta yi ta kai ma matan gidan abincinsu. Daga bisani ta bata nata, ta sallame ta ta tafi. Tana cikin gyara kicin ta ji dawowan 'yan makaranta. Ta windo ta leƙo tana kallon su. Tun fitowar Amira ta tsaya a bakin ƙofar mota. Humaira tana fitowa ta shaƙo wuyanta, ta tukuikuye da hijabinta, tana ta rabka mata mari. Cikin zafin nama Sadiya ta duro daga cikin mota ta fara kiciniyar ƙwace Humaira. Ummi ta yi saurin barin jikin windon tana kokawa da ɓacin rai, ta ci gaba da aikinta. Can anjiya ta jiyo hayaniyar sa a tsakar gida. Dawowan daɗin su kenan, ya tarar da faɗan ya shigo da su. Amira, wallahi wata rana zan ɓaɓɓalla ki da irin wannan baƙin halin. Ina sanar da duk abin da kike yi da ƙannenki. Ke ina har kika san wani kalma wai agola? To ki kiyaye ni. In kin ƙi zan taka ki, na gaya miki kenan. Kamar yadda kike a gidan nan haka Humaira take a gidan nan. Baki fita komai ba. Kar ki sake in ƙara ji an ce kin faɗa mata magana makamancin wannan. Ummi ta shige bedroom ɗinta ta zauna a gaban mirror tana gyaran kwalliyanta gami da ƙara danne ɓacin ranta. Jimawa kaɗan ta jiyo Momi tana rabka ruwan masifa da bala'i. Ta yadda ta shiga ba ta nan take fita ba. Sai tsine ma Humaira da uwar Humaira take. Tana faɗin lallai Alhajin sai dai ya zaɓa, ko su ko kuma Humaira da uwarta. Amma sam bata yadda ya dinga cin mutuncin su akan banza agola ba. Kuma kiran yarinyar da agola yanzu aka fara, sai dai in baya son jin sunan ya fitar da ita a gidan. Ummi ta fito cikin gayunta kai ka ce 'yar shekaru 18 ne. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Falo ta samu Humaira tana ta kuka tana matsa hannunta. Ta matso tana mata wani irin kallo. Humaira, ki zamo mai dauriya, ki koyi jarumta. Kukan ki yayi yawa Humaira. Ta ƙara shi a raunane. Humaira ta ɗago manyan idonta da suke jajir. Ta kalli Ummi tana share hawayen da hannayenta duka biyu tana shashsheƙa. Umman ta ce, tashi ki je ki yi sallah, ki zo ki ci abinci. Ina zuwa yanzu, zan zo mu yi magana. Daga haka ta fita. Dadi yana zaune a falonsa yana jiyo ta. Tsananin baƙin ciki da mamakin ta yana shi ko da cire takalman ƙafansa. Yaushe Aminatu ta rikide ta zamo haka? Ya tambayi kansa. A daidai lokacin Ummi ta turo ƙofar ta shigo ɗauke da basket ɗin kayan abincinsa. Sai da ta jere su. Sannan ta tako gare shi a hankali yana zaune. Ɓacin rai ya hana shi ko ganin ta bai yi ba. Ga zufa da yake tsiyaya a jikinsa duk da AC da fankan da yake aiki a falon. Ni Aminatu za ta ci wa mutunci haka a gaban 'ya'yana dan na yi musu faɗa? Ummi ta durƙusa a gabansa gami da cire masa takalman ƙafansa ta ajiye a gefe. Ta tashi ta cire masa babban rigansa tana share masa zufa. Ya kafe ta da ido. Ta sakar masa murmushi mai nitsar da zuciyarsa. Ta durƙusa a gabansa tana matsa masa hannayensa gami da jujjuya ido tana masa wasu irin salon da ta san takan shagalar da shi da su. Welcome honey na, ta faɗa kamar mai yin raɗa. Ya sauke ajiyan zuciya ya ɗan saki murmushi ba tare da ya san lokacin ba. Ta miƙe ta kama hannunsa ta shige bedroom da shi ta cire masa riga ta ce, honey, ka je ka yi wanka ka zo mu ci abinci. Ka ji cikina wallahi yunwa nake ji. Tuntuni nake jiran ka. Ta faɗa tana danna hannunsa akan cikinta. Ya manne jikinta da nashi sosai yana shaƙan ƙamshinta. Ita kuma ta yi ta masa tafiyan tsutsa a kanta. Bata yi aune ba ta ji yana shirin antayawa da ita kan gado. Ta yi saurin tsayawa akan ƙafafunta tana kallon sa. Haba honey, ka je ka yi wankan mana. Anya Jamila zan iya wankan nan? Ya faɗa yana shirin ƙara shiga jikinta. Ta yi saurin zillewa tana dariya. Suka dinga zagaye ɗakin ya kasa kama ta. Sai ƙyatta dariya suke yi. Ganin ya gama mantawa da baƙin cikin da uwar gidansa ta jaza masa, ya sa ta fitar da falo da gudu. Ya leƙo yana dariya ya ce, zan kama ki yarinya yau, in kika shiga hannuna sunan ki sori. Cikin shirinsa na komawa kasuwa ya fito. Tana zaune akan sofa tana chatting da Safiya ƙanwarta. Ya zauna dab da ita. Ta yi saurin rufe datanta ta ajiye wayan ta kalle shi gami da jinjina masa kai da babban yatsanta. Ta ce, excellence Honey, ka ga yadda kai kyau kuwa? Allah ka fi irin Laraban Saudin nan. Ta ɗan shagwaɓe fuska. Yanzu zaka je kasuwa mata su yi ta kalle mun kai. Yayi dariya. Na ji daɗin kalamanta. Na jin daɗin kalamanta. Ya kamo hannunta yana murzawa. Haba Jamila na, 'yar autana. Ai in kina cikin gidana duk sauran mata kallon ƙwallaye nake musu. Me zan yi da wata mace, Jamila? Ta ƙara shagwaɓe murya cikin son ta bi da shi yanda ya bi da ita. Dan Allah da gaske kake? Ko dai dan ka ga mun cika cif ne ba halin ƙari yasa ka faɗa haka? Allah da gaske Jamila, da a ce ke ce Allah ya fara bani matsayin mace ta farko, ba abin da zai sani in kuma kallon wata mace ba har bari har in auro ta. Ke ɗin fa a ma'aunin mata 12 kike. Ummi ta tashi da sauri tana ƙyatta dariya, ta je ɗauko masa abincinsa. Dan har ga Allah maganan ya bata dariya sosai. Namiji sai dai ka gan shi ka bar shi, ta faɗa a ranta. Ya zuba ma hannayenta da suka sha lalle ido, yana kallon yadda take zuba masa abinci. Ƙamshi sai tashi yake. Ga shinkafa ga sakwara, da wanne zaka fara? Ya zamo ƙasa yana faɗin, ke ma kin san ga sakwara kan ba zan fara cin shinkafa ba. Sai kuma ya ɗan yi jim, ta ce ya aka yi? Ina fatan dai babu yaji ko gishirinki mai tsananin nan. Ta yi murmushi ta ce, ci dai ka ji. Da ɗan fargaba ya kai loma, sai kuma ya lumshe ido ya ce good. Taste ɗin abincin yayi kama da girkin ki na farko farkon zuwan ki gidan nan. Kin san a lokacin har Allah Allah nake yi girkin ya zagayo. In kuma ke ce da girkin ina Allah Allah lokacin dawowa na yayi in zo in ci. Sai kawai daga baya abu ya canja. Daga ki lafta gishiri sai ki lafta yaji. Ko miyan yayi tsaban tsami. Kai wataran kuma ɗacin masifa nake ji. Abin yana ban mamaki sosai. Shi yasa kika ga na gwammace abincin masu aiki. Duk maganan da yake yana yin sa ne tare da wurga loma. Kai da ka gan shi zaka gano tsaban santin da ya afka a ciki. Ita kuwa Ummi ta zuba masa ido kawai tana kallon sa tana murmushi. Bai yi aune ba kawai ya ga ta tashi da sakwara. Bai yi aune ba kawai ta ga ya tashi da sakwara malmala guda, ya ƙara da shinkafa rabin plate. Ta tsiyaya masa zoɓo mai sanyi ya sha. Ta miƙo masa tissue ya goge bakinsa. Yana tasbihi ga Ubangiji. Ya tashi. Ta miƙo ta rako shi tana masa addu'a. Yana turo ƙofar falon. Ya ci karo da kuloli a bakin ƙofar a gefe. A gefe kuma makira Karima ce a tsaye tana duba agogon wayanta. Wai yau ya fara kusan mintuna 40 kenan akan yadda yake komawa kasuwa. Kallo ɗaya mata ya kau da kansa zai wuce. Sai ga Momi ta fito daga sashenta. Karima ta ce Alhaji, muna da magana. Ya juyo a taƙaice ce ina jinki. Yau Jamila a kicin ɗin sashensa ta yi girki. Na haka mu ba za mu ci ba dan ba mu san da me da me aka sa a abinci ba. Daidai lokacin Momi ta ƙaraso a wajen, ta tsaya tana ƙare mishi kallo. Ya ɗan yi jim, ya rasa me zai ce musu. Sai can ya ce, to wai me kuke tunanin za ta sa muku ne? Wannan makira azzaluman matar me ma ba za ta sa ba. Ta zo ta samu mutane a gida ta yi kane kane. Ita dole sai ta mulki mutane. Wai ita ce za ta shimfiɗa komai, ta zo ta same mu akan tsarin mu ta ce za ta canja nata salon daban. Wallahi ba zai yiwu ba. Dole ne ta fito ta yi girki a public kitchen. Ai ba ta fi kowa ba. Momi ta faɗa ba tare da ta haɗiye yawo ba, cikin ɗaga murya na masifa. Jamila, Jamila, ke Jamila. Alhajin ya jejjera mata kira. Ta amsa game da buɗe ƙofa. Kai tsaye gabansa ta zo ta tsaya ba tare da ta kalle su ba. Ta ce ranka ya daɗe, gani. Amma sau nawa ake taruwa akan maganar girkin nan? Me yasa ba kya jin magana ne? Ni fa kin ga bana son tashin hankali. Ta ɗan ƙaro taku ɗaya ta matso shi tana murmushi. Murya a raunane ta langwabar da kai, ayya honey, cool your mind. Kaga fa lokaci ya tafi da yawa. Ka je kasuwa. In Allah ya dawo mana da kai sai a yi magana. Ka ji nawa? Ta ƙarashe tana kashe ido ɗaya. Ya ɗan murmusa gami da cewa kuma fa haka ne. Ku yi haƙuri na ɗan makara. In na dawo sai a yi magana. Mu ji nata uzurin. To masu saurare.